To, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan sabon bidiyo. Kada ku manta, kamar ko da wani lokaci, ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa, ta yadda da zarar na sa sabon bidiyo zai zo muku nan take. So a yau abin da za mu duba insha Allahu shi ne za mu yi magana akan head and shoulder. Kamar yadda muka tsaya a bidiyon da ya gabata, muna magana akan chart pattern. Har yanzu muna cikin lesson ɗinmu na chart pattern, wanda muka fara ɗaukar reversal chart patterns. Reversal chart pattern, inda muka yi bayani akan double top da double bottom a bidiyon da ya gabata. Yau za mu yi bayani akan head and shoulder. Head and shoulder is a reversal chart pattern, and muna da su kaso biyu. Misali, we have head and shoulder, we also have inverse head and shoulder. Bi ma'ana akwai na bullish, akwai na bearish. So ya head and shoulder take? Ya head and shoulder take? Misali, za mu fara da ɗaukar bearish head and shoulder. Bearish reversal head and shoulder pattern. Abin da ya sa aka ce reversal shine, bi ma'ana wani abu da ke dawowa baya. Yayin da misali idan aka ce bearish reversal chart pattern, ana nufin yayin da market ke uptrend, sai aka samu wani pattern da yake bearish ne, wanda yake reversal. Ainihin the main structure ɗin market ɗin uptrend ne. So amma ana kyautata zaton ko ana ganin cewa zai dawo me? Zai dawo downtrend. Shi yasa ya zama mai bearish reversal chart pattern. So ya head and shoulder suke? Na farko, head and shoulder bearish ya zama na cewa duk abin da zai je dawo, trend ɗin yana mai uptrend. So idan ya creating wannan head ɗin na farko, wannan shoulder ɗin ta farko, ita ce ainihin mai overall market ɗin da ya fara tun daga uptrend. An yi creating shoulder na farko kenan. So da wannan shi ake kira neckline. So idan aka koma uptrend, so tun daga nan, based on market structure, da yawa wasu za su kalli a wannan a matsayin mai, this is mai higher high. Market ɗin is creating higher high and lower highs. So wannan tun daga nan the overall structure of the market is uptrend. So me ya kamata ka jira shine a ƙara dawowa wannan level ɗin, for instance, ko bai zo nan ba, sometimes zai iya tsayawa a nan. So in ya tsaya a nan, abin da za ka yi considering shine juyawarsa, sai ya creating wannan ɗayan shoulder ɗin. So muna sa ran zai yi selling to wannan level ɗin. So abin da za mu yi considering a nan shine, abin da za mu yi considering a nan shine, da yawa traders ɗin sun kasu kaso kaso, kowa da abin da zai gani. But once in ka samu head and shoulder, this is head and shoulder, eh? Wannan shine mai head and shoulder. Wa'annan su ne shoulders, wa'annan su ne shoulders, wannan kuma shine ainihin head ɗin. So wannan level ɗin shi ake kira, kamar yadda muka bayani a wancan double top da double bottom, wannan shi ake kira mai neckline. So abin da zaka jira shine a yi retrace, sai ka ɗauka, ka ɗauki trade ɗinka. So must wasu lokutan trade ɗin kan iya tafiya ya zo a haka, eh? And still za ta iya creating head and shoulder. So da yawa wasu trader ɗin kan kallin wannan motsin, su kalle shi, su kuma sai su trading ɗin su a yayin completion ɗin me wancan ainihin ɗayan shoulder ɗin da yake na gefe. So idan trend yana nan wannan level ɗin, misali a ɗauka wannan level ɗin bai faru ba, trend yana wannan level ɗin, trend yana me wannan level ɗin. So da yawa wasu retail traders ɗin za su kalli hakan da yiwuwar cewa, okay, to shikenan, tun da market ya creating wannan level ɗin, ya zo ya creating wannan level ɗin, so da wannan ita ce shoulder na farko, wannan head. So da yiwuwar lallai possibility ɗin market ɗin in ya zo ya yi wannan Abin so zai creating mai ɗayan shoulder ɗin, sai ya ci gaba da tafiya. So wasu trader ɗin za su samu support level ɗinsu a nan wajen, sannan su yi taking trade. Wasu kuma za su ɗauke shi a haka, wannan su ɗauke shi a matsayin support, sannan a wannan breaking wannan tsaye ɗaya shoulder ɗin da final shoulder da za a samu za ta zama musu mai a resistance, yi taking trade ɗinsu su tafi selling. So ko da lokaci idan zaka san target ɗinka, kamar ina jin mun yi bayani akan yadda zaka yi san ina target ɗinka yake, ba zan iya tunawa ba, I'm sorry, a videos ɗinmu da suka gabata. Dan ka gane ina target ɗinka yake, na ce as simple as that, kawai ka kalli me akwai completion of the character. So da ka lissafa from this level to this level how many pips, kawai shi zaka ɗauko sai ka sa a nan ya zama target ɗinka, as simple as that. So that sai kai selling a nan ya zo nan support, stop loss ɗinka yana around this level or nan. So nan ka sa, you risk higher risk most of your capital. It is higher risk maybe, but it depends on the wani risk ratio kake amfani da shi za ka calculate. So wannan me wannan is a me wannan is a head and shoulder ko? So ina test ɗin kuma ne? Okay, so test. Bari rubuta sunan saboda ina so kuna gane ya sunan yake. Wannan aka ce me? Head and shoulder. Head and shoulder. Head and shoulder. Kuma it's a bearish reversal chart pattern. Bearish reversal chart pattern. Head and shoulder. So menene bullish? So bullish shi ake kira inverse. So shine inverse head and shoulder. Shi kuma yadda yake ainihin trend din zai zama na cewa ya taho a uptrend ne misali. Ainihin trend din zai zama me? Okay, wannan testing ya zo. Ainihin trend din zai fara daga me? Daga me? Uptrend ne. Wannan kenan head and shoulder. Uptrend ne ake tunanin cewa zai reversal ya dawo downtrend. Shi kuma wannan zai zama da cewa downtrend ne ake me? Sa ran zai dawo ya koma uptrend. So bari shi kuma mu gan shi ya yake. Inverse head and shoulder. Ana kiran shi da inverse head and shoulder. So wannan shine inverse head and shoulder. So kusan za ku ga duk abu ɗaya ne misali. Kawai dai wannan is a opposite of wannan wanda muke magana a kai ko? Wannan opposite nashi ne. Wannan opposite nashi ne ko? Wannan shine wannan same yadda muka kira sunan shi a matsayin neckline. So in ka iya kiran shi a matsayin neckline kamar yadda muka bayani a double top da double bottom, in ka iya ce mai a matsayin support ba, duk dai abu ɗaya ne. So kawai ka fahimci ya yake aiki shine, and yadda wasu za su ce okay to kaza kaza kaza, so kar ku damu. Za mu shiga cikin market mu nemo misalin su yanzu nan insha Allah. So ba wai yin su a zanen ba, saboda in ka zo market ɗin ba wai haka za ta baka shi a zane ba. Yawwa. So at times wani lokacin za ga kuma yana zuwa a karkace kamar yadda na yi bayani na ba da misalin shi a nan wajen. So wannan is a me bullish inverse head and shoulder, kuma is a reversal chart pattern because ainihin the overall market thing is creating me higher. This is the lower loss ko? This is the higher loss, lower loss. So ya dawo kuma ya yi ranging between this level and it's break wannan resistance level ɗin. So we will expect market to go long. So ya za a yi ka gane su a cikin market? For instance, idan sanin su a haka ko sanin sunayensu Ba shi ne babban abin da yake mai muhimmanci ba. Forget about names. Just try to understand the information behind it is, because sunayen za su yi confusing ɗinka at times, but a hankali a hankali, as time goes up, kana nan, as time goes on, kana nan, kana nan, kana nan, kana nan, a hankali za ka fahimci sunayensu, kai ma me ka gane su. So amma yanzu ka fahimci ya information ɗinsu yake, me suke bayarwa, me amfaninsu. Har yanzu wannan muna bayani ne akan reversal chart pattern, wanda muka kalli head and shoulder, muka kalli mai inverse head and shoulder, bi ma'ana wannan for selling, wannan for buying. So ya misalan su suke a cikin market? Misali na farko, idan muka duba a nan wajen, muna da me? Muna da shoulder ɗaya ko? Ga head, then ga shoulder. Market ya yi breaking this level ko? This is the neckline breaking, retracement, and after the retracement candlestick da muka samu final, we can call this pin bar, and it's close above the resistance level that turned to support level for now, because market is already traded above the level. So me ya faru a nan? Eh, buy. So wannan menene a nan? Wannan gashi is a me reversal pattern ko? Kuma head and shoulder ne, inverse head and shoulder, bullish reversal pattern kenan. So ina bearish? And what is exactly happen here shine gashi we have the shoulder, head, shoulder ko? Gashi breakout of the neckline, which is support level, breakout of the support level, gashi retracement ko at the level din ko, which is ya sa muka samu nan ya zama mai valid. For some of you that are using ICT, they can understand that wannan level din and this is level da wannan da aka samu, so that wannan dai trading above liquidity rate, wannan an samu liquidity sweep. So that for some of you that da suke ICT, they will now understand that, okay, wannan level din kawai me ya kamata mu jira? Za mu jira mu samu mai market structure shift, breakout of the wannan previous mai short term low da muke da shi a wannan level din. So idan muka ɗauki lissafi daga wannan candlestick din, ɗaya, biyu, uku, wannan candlestick din shi trading below wannan level din, right? So daga wannan short term or let's say swing low, then the swing high, short term low, swing high. So mun dawo da wannan high din, muna da me? The overall displacement. We call it displacement based on ICT. So a wannan displacement din, this is the lower displacement and the higher displacement. A wannan level din zaka nemi me? Fair value gap, fair me value gap. So an samu nan market structure shift, 1, 2, 3. From wannan candlestick din, lower of this candlestick and the higher of this candlestick, we have fair value gap. So idan kai taking selling anan, you can, for some of you, this is ICT, you can sell here, eh? You can sell here, but for retail traders, they will see head and shoulder, waiting may for market to break down, su jira market to breaking, sannan mai a retest a buy. So shi ICT a wannan level din, in baka yi selling a nan level din ba, so zaka zo kai mai selling a wannan level din, because wannan from wannan low din to wannan high din shine mai fair value gap. So wannan body din candlestick din is a imbalance, so that market din will always come back to rebalance wannan level din, ko da bai je ya yi balancing gaba ɗaya wannan abun ba. So it will definitely come back almost to 50% of this candlestick, this imbalance candlestick. That's it. So wannan su ne misalan head and shoulder, and kuma gashi yadda suke aiki a cikin market. So insha Allah dai za ka bi a hankali, za ka kula, kai testing, kai komai, za ka na bin shi. Shi ma kuma za ku ga gashi da aka samu breakout din, gashi abin da ya faru, mai an yi mai selling. A na gaya muku cewa ku kula da abin da yake faru daga farkon wannan low din zuwa wannan high din, ya zama mai shine mai target ɗinka. So in ka kula, za ka ga daga nan kenan zuwa mai nan. So in ka ɗauko shi ka sa shi a nan, ya zama cewa daga nan kai selling, za ka ga me ya faru.
So definitely ana yin rashin level ɗin aka juya mai retracement, gashi market ta dawo buying. So amma ya zama shine setting ɗinka, ya zama shine target ɗinka, za ka iya ɗaukar shi a TP1. In kana da believing cewa market ɗin za ta ci gaba da tafiya a nan, sai ka sa shi mai, sai ka nemi kuma TP2. Maybe daga nan ka samu confirmation ɗinka, za ka iya ƙara mai wani entry ɗin. So wannan su ne head and shoulder, kuma dukansu suna cikin mai reversal chart pattern. So kada ku manta ku danna mana ƙararrawar sanarwa, sannan ku yi subscribe da zarar mun sa sabon bidiyo zai zo muku kai tsaye. Till I talk to you later. Thank you. Have a nice and perfect good trade. Wish you more pips ahead.